Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ga mamaki sai ta ji wani matsanancin kishi ta ƙara ɗaure fuska. Har suka isa gida bata ce komai ba, shi ma bai kula ta ba ko da suka isa gida. Faka motar yayi ya wuce masallaci. Suna fita ta fito idanunta cike da hawaye tana sharewa, duk da Daddy ya fahimci halin da ta shiga, amma bai ce mata komai ba. Haka mahaifiyarsa da ta ƙyale ta ta ji da abin da ya same ta. Wannan kawai ya ishe ta ishara. Ta zauna kawai ba tare da ta ce uffam ba, sam kuma bata nemi ba'asin abin da ya kawo su ba, wanda zarginta baya wuce gaishe da Daddy. Amma kuma tana son ta tabbatar ko hakan ne, sai dai kuma babu fuskar da za ta tambaya domin ta lura hatta Daddy da yake ji da ita yanzu babu wani magana mai tsayi da yake shiga tsakaninsu. Kwanci tashi babu wuya gurin Allah, yau shekara 1 da rasuwar Momi, Daddy kuwa ya warke sarai tamkar bai yi hatsari ba. Sai dai ɗan taban da ba a rasa ba domin har ya koma kan harkokin shi. Gidan ya zama daga Zainab sai masu aiki sai kuma Daddy. Zainab hankalinta ya ɗan kwanta yanzu, tunaninta yadda za ta tunkari John don ta rantse ba zai ci galaba a kanta ba. Sam ba za ta karɓi kuɗin da alƙali ya ce ya ba ta ya zauna a asibitin ba. Daddy ma ya mara mata baya sosai, yanzu wani alƙali aka sake haɗa ta da shi. Damuwarta ta rage sosai domin yanzu ta kama harkokinta, ta ci gaba da kula da rayuwarta. Sai dai ta yi karatun ta nutsu sosai, burinta bai wuce ta sami miji wanda ya fi AM kyau da kuɗi har ma da gayu ta aura, ta yi zamanta da shi lafiya. Kuma duk sakacin da ta yi za ta kiyaye, amma har yanzu miji irin AM bai zo ba. Sai wasu irin alhazawa da suke zuwa masu ƙaton ciki da tumbi munana. Su ma burin auren 'yar kyakkyawa yake kawo su. Wanda har yanzu take alfahari da kyawunta. Wannan dalilin ya saka har yau ta kasa fidda miji domin tun farkonta ta tsani namiji ƙato mai tumbi, shi ya sa karon farko ta kamu da son AM. Domin yanayinsa, jikinsa ya tsaru har ma da tsayinsa. Don haka duk yadda ta so ta daure ta zaɓi ɗaya daga cikinsu kasawa take yi. Domin ba za ta iya ba wa ɗaya daga cikinsu soyayyarta ba. Shi ya sa har yanzu tana jin son AM, amma butulcin da ya mata ya saka ta da ta tuna take jin tsananin baƙin ciki. Ganin Zainab ba ta da shirin aure ya sa maza suke zuwar mata da maganar iskanci domin tunaninsu tunda ta ƙi aure abin da take yi kenan. Wanda ya yi mugun ɗaga hankalinta. Domin akwai wani Alhaji Ma'azu da ya taɓa gigin rungume ta. Sai dai kawai ta ji shi kusa da ita ya ware hannayensa. Hakan ya yi mugun ɗaga mata hankali, gabaki ɗaya ta rasa wanda za ta fitar domin Daddy ya matsa mata da ta fito da miji. Zamanta ita kaɗai a cikin gida ba zai yiwu ba domin shi ba mazauni ba ne kuma bai jin zai ƙara aure. Saboda abin da Momi ta yi masa ya saka shi tsoron mata. Kullum cikin tunani take yi saboda yawancin mazan da suke neman ta masu mata ne, don har da masu biyu da uku, da kuma masu son cike ƙofa da ita. Ranar wata daren Laraba ta haɗu da wani mai suna Faisal, irin mazan nan ne 'yan ƙarya amma ba shi da komai sai ƙarya. Tun da suka haɗu yake mata ƙarya har ta ji ta ɗan fara son shi saboda ba laifi yana da kyau da zubin tsarin da take son namiji da shi. Ba tare da tunani ba ta amince ya fito ya aure ta saboda kar AM ya ji ta ƙi aure ya yi tunanin ko babu mijin auren ne. Sai dai hankalin Faisal ya tashi matuƙa saboda ba shi da ko sisi, hasali ma ya kammala karatu babu aiki. Ko motar da yake arowa kuɗi yake biya ana ba shi. A tunaninsa zai maƙe a jikinta ya dangwali arziki. Amma ganin burin Zainab da son ƙaryar da za a yi da bikinsu ya fara tsorata da lamarinta domin ita ta nuna masa irin tsarin gidan da take son ya kama mata. Tunda ya ce ginin gidan shi an tsaya sakamakon oda na kayan da ya yi a waje. Kuma shi yana son bikin da wuri. Bai ƙara tsurewa ba sai da ta gaya mishi ya ba ta miliyan 10 ta tafi Dubai ita da ƙawarta su haɗo kaya ko kuma su je tare. Take ya fara jin wani irin murɗawa a cikinsa domin ya gane ba irin waɗanda zai ƙanƙara ba ne. Ganin haka Faisal ya haɗa mata ƙaryar su je su huta domin ya ɗan kwashi Ya ɗan kwashi nashi rabon ya tafi. Ba tare da tunanin komai ba ta bi shi suka tafi. Tun a hanya ta fara ganin canji yanda yake magana yana taɓa jikinta. Amma ba ta ɗauki hakan a matsayin komai ba. Sai dai tana jin babu daɗi domin ba haka yake mata ba. Ga mamakinta sai ta ga ya nufi hotel da ita bayan ya karɓi key ɗin ɗaki. "Lafiya honey? Na ɗauka a gurin shaƙatawa kawai za mu je." Ta ce masa bayan ta kafe shi da ido. "Kin gane baby, ogana nake son ku gaisa. Zai zo daga London, kin san Allah zai iya baki miliyan 10 da kika ce na baki na kayan lefe, kin ga ga wanda zan baki sai ki ƙara." Ya ce yana sosa ƙeyar shi da muƙullin mota. Bata ƙara magana ba suka shiga ciki. Duk da jikinta bai bata ba amma tana son ta ƙure ƙaryarsa. Ganin ya rufe ƙofa yana murmushi ya sa ta miƙe zumbur tana kallon sa. "Meye haka? Haba, sai ka ce ba wayayyiyar mace ba. Ai tunanina duk macen da ta iya bin namiji hotel dama 'yar hannu ce. Saboda na lura wayo kike son yi mini, kin saba sheƙewa ki wuf da ni. Allah ya tsare ni. Ai kawai ki bani rabona na yi gaba." Zainab sai hawaye jin abin da ya ce, sosai ta fara kuka kamar me. Duk da ta san tana saka kaya duk yadda take so, amma sam ba ta yi kama da macen da za a yi mata kallon na banza ba. Sai dai kafin ta gama wannan tunanin sai ta ga ya nufo ta, da sauri ta matsa tana roƙon shi. Amma ta lura Faisal irin shaiɗanun nan ne, in kuwa haka ne tabbas ya cuce ta domin duk ta gama kaɗa firin ta samu miji, kowa jiran auren yake yi. Ganin ya fara kokawa da ita sai ta samu abin fitilar da ke saman gefen gado ta kwaɗa masa a ka. Ya ji zafi kuwa tuni ya sake ta, ta ɗauki key ɗin da sauri ta buɗe tare da rugawa da gudu. Sai da ta tabbatar ta yi nisa ta tsaya tana gyara ɗaurin ɗankwalinta da gyalen da gara babu da shi. Cikin kuka sosai tana jin wani irin ƙunci a ranta. Ɗagowar da za ta yi sai ta yi ido biyu da AM da AK suna tsaye nesa da ita. Kallonta suke cike da mamaki. Wani irin matsananciyar kunya ya kama ta, ta ji kamar ta nutse a ƙasa domin ba ta san wane irin kallo za su yi mata ba. AM da ya cika da tsananin mamaki ya tsaya yana kallon ta domin iya tsawon rayuwar da ya yi da ita ya san ta mace ce wacce sam ba za ta iya aikata hakan ba domin ya san wace ce Zainab. Hasali ma duk da son da take mishi, duk lokacin da ya zo gare ta gani take kamar takura mata yake so saboda mugun son hutu da lalacinta. Don haka ya san halinta, sam ba za ta taɓa aikata zina ba, duk da yanzu ba ka shaidar mutum. Amma ya san Zainab ko shekaru 5 za ta yi ba za ta aikata zina ba, balle kuma ya yi tunanin za ta iya yi don kuɗi da ya san ba ta da matsalar su. Haka zalika AK ya tsaya cikin zurfin tunani yana kallon ta. Ba tare da sun ƙare mamakin ba suka ga Faisal ya fito cikin zafi yana ƙunduma mata ashar, hannunsa riƙe da sauran inda bai fashe ba na fitilar da ta kwaɗa masa a ka. Ya dafe goshinsa da ke zubar jini. Zainab ta rasa yadda za ta yi domin ta tsorata da shi, ganin so yake ya kwaɗa mata. Ba tare da shiri ba ta ruga da sauri bayan AM ta ɓoye tare da saka kuka mai ƙarfi. Ganin haka Faisal ya tsaya yana kallon su ransa a ɓace. AM ya yi zuru suna kallon juna, ya rasa tunanin me zai yi. Tsananin tsabar baƙin ciki da takaici ya hana shi magana. Wanda ya kasa gane ko tsanar Zainab ya kawo masa hakan. Ya juya ya kalle ta da take kuka sosai, karo na biyu ta ji babu daɗi a haɗuwarsu ta biyu. Domin ba ta san wane irin tunani za su yi a kanta ba. "Dalla matsa ta bani kuɗina, 'yar iska kawai. Dama iskancinki kaɗan ne, damfara kika iya? Mu yi da ke miliyan 1 zan baki shine yanzu za ki ce sai na baki miliyan 2." Ya ce cikin ɗaga murya yana kururuwa don kowa ya ji. Tsananin mamaki ya kama ta sai ta ji numfashinta yana son ɗaukewa da ta kalli AM ya ɗauke kansa. AK kuma ya bi ta da wani irin kallo. "Ɗan iska, daga gani iyayenka asarar haihuwarka suka yi. Sharri za ka yi mata? Ni na san wace ce Zainab da abin da za ta aikata, ko baka san ita 'yar wace ba?" Ya ji shaƙa, AM yana faɗin haka ranshi a ɓace, jikinsa ya fara ɓari. Da ya tuna Zainab ta gaya masa ita 'yar tsohon majalisa ce, amma kuma ya yi ƙaryar cewar mahaifinsa ya taɓa riƙe sanata. "Wallahi ƙarya yake yi mini. Maganar aure ne a tsakaninmu. Yaudara ta yake son yi." Ta faɗa cikin muryar kuka da shishshiƙa, idanunta suna zub da ruwan hawaye domin ta gane halin shi kaf. AM bai ji me zai ce ba don tsorata ya kira security. Ya miƙa musu shi sannan ya juyo ga Zainab da har yanzu hawaye sun ƙi ƙafewa a fuskarta. "Na sha gaya miki ki canza shigarki domin wanda ya zauna da ke Shi kawai zai fahimci halinki. Amma saboda ba ki ɗauke ni mijin kirki da matsayi ba, magana ta banza ce a wajenki. In har ba ki canza ba, haka za ki ta samun maza suna yaudarar ki, domin ko ni kaina da na aure ki a da, yanzu babu abin da zan yi da mace mai irin shigarki, wacce ba ta kishin surar jikinta. Saboda Allah ya bani mace mai shigar Musulunci da kiyaye dokokin Ubangiji da ya ce mata su saka sutura wacce za ta rufe al'aurarsu domin gujewa fita ta ɓarna. In har kika ci gaba da irin shigar nan fiye da masu hali irin nasa, su ne za su ci gaba da bibiyar rayuwarki. Ya faɗa cikin zafi da ɗaga murya yana mata kallon ƙasƙanci. Zainab ta yi matuƙar muzantuwa, sai kawai ta durƙushe a gurin ta ƙara saka kuka sosai, ganin yadda mutane suke kallon ta. Ba ta taɓa jin mugun nadama da kunyata irin na ranar ba, domin ji ta yi maganganun da ya faɗa mata sun yi mata zafi da ƙuna a zuciya. Ta rintse idanunta tana jin muryarsa na yi mata kuwwa da kalaman da ya gaya mata, sai kawai ta ji sam ba ta ƙaunar shigar da take yi. In har hakan zai saka maza su rinƙa binta suna tunanin ita mara kamun kai ce. AM kuwa fita daga hotel ɗin ya yi cikin ɓacin rai, domin har yau ya san yana son ta, kuma yana tuna irin rayuwar da suka yi wanda rabinsa tarin damuwa ce a cikin shi. Amma ya san ba zai taɓa mantawa da ita ba, domin Allah ya halicci ransa da iya soyayya da mace fiye da uku, kuma kowacce Allah ya halicci nata matsayin a zuciyarsa. AK ya shigo cikin motar yana kallonsa ba tare da ya ce masa komai ba, saboda ba ya son ya tambayi me ke damunsa. Don ko ya gaya masa ba kishin Zainab ba ne ba, ba zai taɓa yarda ba. Ya san ya haƙura da Zainab saboda halayenta, amma ba don ya tsane ta ba. Ka je kawai ka sallame su, ka san yau za su bar ƙasar, bari na wuce kawai. AM ya ce ransa a ɓace ba tare da ya kalle shi ba. Zainab ta daɗe a tsaye tana kuka, daga bisani ta rarrashi zuciyarta. Ta fice daga hotel ɗin kai tsaye ɗakinta ta wuce. Tana kuka ta yi wurgi da ɗan figigin gyalen da ta sha alwashin daga yau ta mai da shi ɗankwali ko ta ringa yafawa a gida. Wayarta ta jawo tare da rintse idanunta sosai. Har yanzu maganganun da ya mata yana mata kuwwa a kunnenta. Sai ta jefar da wayar ta ƙara sakin kuka sosai. Wani irin nadama yana shigarta. Sai kuma ta jawo wayar ta buɗe data ta fara duba hijabubbuka masu kyau na yayi, kaloli masu kyau. Daga ƙarshe ya tura wa Lubna ta a kan ta taya ta zaɓen saiti uku. Sannan ta siya a kan za a turo mata da hijabin. Ta miƙe tare da ɗauro alwala tana sallah tana zubar hawaye. Daga ranar ta ci alwashin za ta ringa shiga irin ta mutunci, sam ba za ta ƙara saka kayan banza ba. In har hakan zai nuna ita macen ƙwarai ce. Sannan kuma za ta gyara don Allah ya dube ta ya kawo mata miji irin AM, saboda ta san ta yi rashi, yanzu ne take gane wauta da sakacin da ta yi har ta rasa shi. A lokacin da Zainab ta yi ma Dadi maganar za ta fara zuwa Islamiyya na kan layinsu. Dadi ya cika da mamaki sosai, ya kalle ta ya ce, na ɗauka aure kika ce za ki, kuma kin faɗa mana har kun shirya tafiya, akwai abin da ke faruwa ne? Gabaki ɗaya kin ƙara canzawa Zainab. Ya ce mata yana nazarin fuskarta, ganin ta sunkuyar da kai hawaye na ɗiga, sai kawai ta fashe da kuka ta ce, ba so na yake yi ba Dadi. Na gane ba mutumin ƙwarai ba ne, so ya yi ya ɓata mini rayuwa. Allah ya kawo AM ya cece ni. Ta ce tare da ƙara sakin kuka, tausayinta ya cika masa zuciya sosai. Yana mugun tausayinta, Allah bai ba ta uwa ta gari ba. Ta ringa ɗora ta a harkar banza da biye wa bokaye, kuma ba ta ba ta tarbiyyar ƙwarai ba. Dadi ya yi mamaki da ta ce masa AM ya cece ta, a tunaninsa ko suna tare ne. Don haka ya ce, AM kuma? Duk da bai kamata na yi mamaki ba, domin in Allah zai taimake ka zai iya kawo kowa ya cece ka. Amma kuna tare ne har yanzu? In haka ne me zai hana ki koma ɗakinki ki yi haƙuri ku ci gaba da zama. Domin mutumin kirki ne, miji na gari. Amma yanzu ba ki san hannun wanda za ki faɗa ba da kishiyar da Allah zai ba ki, amma matarsa tana da halin ƙwarai. Har gaishe ni ta zo yi, ki yi haƙuri ki koma ɗakinki. Maza ba su da amana, haka matan gabaki ɗaya. Mun ɗauki son duniya fiye da komai, ki duba halin mahaifiyarki. Haƙiƙa ta zalunce ni, amma Dadi, ka yi haƙuri ka yafe mata. Ta mutu, mu roƙar mata gafarar Allah ya ji ƙanta.
Amma AM baya ƙaunata, sam babu abin da zai yi da ni, da bakin shi ya faɗi haka. Sai tsananin tausayinta ya ƙara kama shi saboda ya san ta yi nadama sosai, musamman da ya ga hijabi a jikinta dogo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.